Auzu billahi minash shaitanir rajim. Saƙona zuwa ga sabuwar gwamnan Adamawa wacce ake kira Hajiya Binani da kuma mutanen Adamawa, musulmansu da kiristocinsu. Mu sani dai Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Allah shi ke bada mulki ga wanda ya sha daga wanda ya ga dama. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Sannan Allah kai ne kake ansan mulki ga wanda ka ga dama. Wato izzu man tasha, wa Allah kai kake ƙarfafa ka girmama wanda ka ga dama. Wato zillu man tasha, Allah kai ne kake kaskantar da wanda ka ga dama. To ina kira ga ainihin rankatakaf al'ummar jihar Adamawa, wannan baiwar Allah da Allah subhanahu wata'ala ya sa kuka zaɓe ta ta zama gwamnan ainihin Adamawa, to ku yi mata biyayya, musulmanku da kiristocinku. Wannan demokuraɗiyya ba an gina shi akan addinin Kiristanci ba ne ko an gina shi akan addinin Musulunci, a'a, an gina shi ne akan demokuraɗiyya rayuwar duniya. To kada wani abu ya ruɗe ku ku sa ɓangaranci a cikin mu'amalarku. Ke gwamna Hajiya Binani, ki adalci tsakanin musulmai da kiristoci. Ki ɗauka kiristoci ki ba su aiki inda ya dace, sannan ki ɗauki musulmai ki ba su aiki inda ya dace. Kuma ki sani cewa wannan mulkin da Allah ya baki, gobe kiyama Allah zai tambaye ki, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. A matsayin mu na malamai masu isar da saƙo, wajibi ne ku 'yan siyasa mu rinka ɗaura ku akan saiti duk addinin da kuke, ko addinin Kiristanci kuke ko addinin Musulunci. Mun gani a social media cewa an yi concluding cewa ita ta fi cancanta da wannan kujera domin ita ta ci wannan zaɓen. Tun farko ma in nuna ta nuna wannan Hajiya Binani ita ce ta lashe zaɓen jihar Adamawa, duk da an samu tseko na waɗansu daga cikin malamai da suka fito social media suna cewa bai kamata mace ta shugabance mutane ba. Ai shugabancin mace da za ta yi wa mutane in ana shari'ar Musulunci ne, a shari'a na Musulunci ne wanda a'a, wannan daular Musulunci ce, wannan gwamnatin gwamnatin musulmi ne, shine ake magana. Amma in dai gwamnati ne na demokuraɗiyya don mace ta zama shugaba, wannan babu laifi. Har ma na ji wani malami yana kawo hadisin lan yaflaha qaumun wallau amrahum imra'atan. Hadisi ne wani ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za su dace ba waɗansu mutane wanda suka miƙa al'amarinsu zuwa ga mace. To amma ana nufin a ƙa'ida na shari'a na Musulunci, ba shari'a na demokuraɗiyya ba. To saboda haka wannan saboda hakan nan babu wani laifi a addinin Musulunci a wannan demokuraɗiyya da ake yi, mace ta zama shugaban al'umma, matuƙar za a samu adalci daga gare ta. Saboda haka muna taya ta murna da farin ciki, kuma ta yi adalci a tsakani. A tarihin Musulunci akwai Bilkisu, wacce ita ma ta mallake gari gabaki ɗaya, ta zama shugaban wani gari ko wanda Alhuda-huda ya ce wa tafaqqada ɗaira faƙala mali la ara alhuda-huda am kana min al-ga'ibin, ko da ya je ya ce inni wajadtu imra'atan tamlukuhum wa utiyat min kulli shay'in, sai ce walaha arshun azim. Na je wani gari na Saba'a, yake ga Annabi Sulaiman, na ga wata mace tana mallakan mutanen Saba'a, wa utiyat min kulli shay'in, an bata dukkan komai na mulki, sai ce walaha arshun azimun, tana da wani gado mai girma. To Qur'ani ma ya bamu labari yadda mace ta mulki ainihin gari ga baki ɗaya, zama ita ce shugaba jagora. Qur'ani ya bamu labari. Saboda haka muna kira ga mutanen Adamawa ku zama masu biyayya. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa adi'ul laha wa adi'ur rasula, sai ce wa ulil amri minkum. Ku yi biyayya ga Allah, ku yi biyayya ga manzon Allah, ku bi majibinta lamarinku. Na addini ne, malaman ku ne, ku musu biyayya, shugabanninku ne na siyasa, ku yi musu biyayya, matuƙar biyayya bai zama saban Allah ba ne. Domin la da'ata li makalukin fi ma'siyatil khaliqi, ba a ma abin halitta biyayya don saba wa mahalicci. Saboda haka muna kira ga dukkanin mutanen Adamawa. Adamawa gari ne na musulmai, Adamawa gari ne na Kirista. Ana haɗe ne a cakuɗe kamar yadda Taraba take a haka, kamar yadda Jos take a haka. To ku zauna lafiya, ku haɗa kawunan ku, ku ba kuma ita wannan gwamna mai suna Binani haɗin kai domin ta gabatar da wannan mulki nata cikin adalci da lamana. Ko muna kira gare ki yake Binani, matsayinki ta musulma, to karki amfani da mulkin ki ki ɓangaranci, ki musguna ma abokanan zaman mu kiristoci, karki haka. Ki adalci tsakani a cikin wanda suka zaɓe ki a nan garin Adamawa. Ba musulmai kaɗai zalla ba ne suka zaɓe ki, akwai kiristoci, kowa ki mai adalci.
Kowa a kyautata mai. Inda ya kamata ki aiki, ki aiki. Inda ya kamata ki ba da aiki, ki ba da aiki, both Muslim and Christians. Saboda haka wannan shine kira na daga ainihin garin zuwa ga mutanen Adamawa. Adamawa gari ne mai yawan yare da yawa. Akwai Fulani a Adamawa, akwai har Inyamurai akwai a Adamawa, akwai Nunguɗa, akwai Kanakuri, akwai ga su nan dai yarurruka. Akwai Nunguɗa, akwai Kanakuri, akwai Fulani, akwai Inyamurai, akwai Hausawa. Gashi nan dai gari ne mai ɗimbin kala-kalan yare, shi ma garin Adamawa. Saboda haka muna kira gare ki, ya ke sabuwar gwamna, muna taya ki murna da farin ciki. Allah ya baki ikon yin gaskiya da adalci a tsakanin al'ummanki. Kuma muna fatan zaman lafiya dawwamamme tsakanin mutanen Adamawa da biyayya ga wannan shugaba Binani. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taya miki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.